Yaro da Kuɗi, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda abin da ya sa yana ta mayar da abincin, ya san dole ran antinsa ya ɓaci, shi ya sa ma ba sa haka da antinsa, kuma ba zai yi abu ba in ta bashi ya ƙi karɓa. Kawai dai domin ya faranta mata rai yasa zai karɓi abun ko da ko baya da niyan ci. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar, wanda maman Abdul Wahabu kenan fa. Ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni kuma Abubakar Sadiq Namiji 1 na karanto muku shi. Ɗaukar nauyin labarin Bintu Bukar Abba, ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Wanda ni naku Abubakar Sadiq Namiji 1, shugaban bare bari, har da kuma ita Bintun, ni shugabanta ne. Duk da dai ruwa biyu ne a littafin da ya gabata, a wurin muka dakata. To yanzu sai mu ce ba tare da ɓata lokaci ba. Jiki a sanye Maryam ta koma ɓangaren su anti, ta ce, "Me kike da kika daɗe? Tun ɗazun haka kin je kin zauna." Cikin sanyin murya ta ce, "Lokacin da na fita ban gan shi ba, shine baba ya nuna min gurin shi." Anti ta ce, "Ai sai ki wuce ki je, kin fi abu da nawa da sanyin jiki, shi yasa ma har kika kasa tadda shi. Kin san akwai islamiya ko?" "Eh anti." "To sai ku yi maza ku kimtsa, ba na son makara." Anti ta faɗa tana shigewa cikin ɗaki, ita kuma Maryam ɗin ta shige ciki domin cire uniform ɗin game da yin wanka domin shirin islamiya. Maryam yarinya ce mai natsuwa da hankali, tana da sanyin hali sosai. Ana cewa duk mai suna Maryam tana da tsiwa, banda wannan Maryam ɗin, ita ko abu kai mata da wuya ka ga ɓacin ranta, kuma a take a sannan za ta baka haƙuri ko kuma ta faɗa ma abin da ya kamata wanda za ka fahimce ta. Haka abokan Nasir suka yi ta tururuwan zuwa jin cewa ya zo hutu, haka za su shiga sashinsa su cika a yi ta kallace-kallacen fina-finai na batsa, wato blue film, game da sake kiɗa-kiɗai da kiɗa. Wani sa'in ma har mata ne suke zuwa, irin 'yan iskan nan. Hankalin Yawo in yayi dubu to ya tashi, saboda ya lura tunda Nasir ɗin ya dawo baya fitowa sallah cikin jam'i kamar da ya lura yanzu ba kasafai yake tsayawa da su ba kamar da, gaisuwa ce kawai take haɗa su, domin yanzu baban gida ba kasafai yake zama a bakin gate ɗin ba saboda girma. Alhaji Hassan ya ce ya hutashe shi tunda girma ta kama shi. Tuntuni Alhaji Hassan ɗin ya hana shi zama dama, ya ce lallai lallai sai ya zauna shi kanshi Ya'u shi ya zaɓi zaman gurin, amma babu yadda Alhaji Hussein bai yi da shi ba akan ya je kasuwa ya buɗe masa shago ya zuba masa kaya ciki, amma ya ƙi, cewa ya yi shi kan anan zai zauna dindindin. Kawai sai dai Alhaji Hassan ɗin ya saka wani yaro ciki da sunan gurin na Ya'u ne, duk cinikin da ake gurin nashi ne. Gaskiya Alhaji Hassan ya cika mutum mai kirki ƙwarai da gaske. Ana gobe Nasir ɗin zai koma America, ranar Asabar ne babu aiki. Mom ɗin shi na nan a gida tana zaune cikin kujera, ta sha kwalliyarta kamar ko da yaushe, idon ta sakaye da farin tabarau irin ta likitoci, hannunta riƙe da wani ƙaton littafi irin nasu na likitoci tana dubawa. Nasir ya fito daga ɗakin shi da ke cikin falo cikin wata 'yar iskar riga shiga wando da iya gwiwa, ya wani zazzago ɗan ƙaramin abun nan nashi. Kana kallo dai ka ganin yin shigen irin dai mutanen nan, wato wando na polo. Amma ina a ɗaure yake a ƙunƙumin shi, in ka kalla kamar zai faɗi, amma ba faɗuwa zai ba. Za ka rantse da Allah suɓulowa zai nan ma kuma ba suɓulowa zai yi ba. Iya ƙugun shi sosai da wani irin ya ɗaure ƙugun shi sosai da wani irin bel mai masifar tsada, sai short mai ɗan dogon hannu cotton, tana da kauri, gaban rigar tambarin America ne as usual, hannun shi ɗaure da wani tafkeken agogo. Haka nan kafar shi sanye da wani boot, yayi bala'in haɗuwa iya haɗuwa. Mum ta ɗago kai tana kallon sa tace, "Ina zaka je haka, my son? Dubi time fa, ya kamata ka zauna ka yi shirye-shirye abin da baka yi ba, ya kamata ka natsu da kyau, kar ka manta wani abu." Kusa da ita ya zauna yana kallon agogon hannun shi ya ce, "Mom, zan je ne mu yi sallama da friends ɗina, ai ba wani daɗewa zan yi ba." Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "A'a son, na san halin ka fa, yanzu ka fita amma sai an ganka. Wai kai baka gajiya da yawace yawacen nan ne? Ka san halin daɗin ka ko? In ya da bai same ka ba za ka sha surutu." "Mommy, manta da shi kawai, kin san dole in fita mu yi sallama da friends ɗina, sai kawai in zauna na ce miki ba zan daɗe ba fa, haka fa na faɗa miki mommy, ki bar maganan nan ma." Mommy ta ce, "Daddyn naka zai za a manta da shi, lallai Nasir. Ka fi kowa sanin halin shi.
Babu ruwana idan ta haɗa ku da shi. Ba shi kake cewa za a manta da shi ba? To, za ka haɗu da shi. Allah Daddy ne mom. Yawa, sa idon shi yayi yawa. Sai ka ce mace, zan zauna a gida ba dan Allah. Ba nufin shi ka yi ta zama a gida ba fa. Duk inda za ka je ka je, amma ka daina dare a waje, kaji? Abin da yake nufi kenan, kaji? Hannunta ya riƙe ce, "Okay mom, kar ki damu, zan kula da kaina insha Allah." Yauwa, abin da nake so da kai kenan. Mom ɗin ya faɗa yana cikin walwala ta ce, "Ka je my son, Allah ya tsare min kai, ka dawo lafiya." Miƙewa ya shi ma fuskar sa a sake ya manna mata kiss a kumatu. Ita kuma ta riga da fuskar ta hannunta tana dariya ta ce, "Allah ya shirya min kai yaro na." Yana tafiya yake amsawa da "Amin mommy, sai na dawo." Bai kai ga rufe bakin shi ba ya ji sun yi gore da wani mutum. Da sauri ya ɗago kansa yana kallon wanda ya bige shi haka. Maryam ce tsaye bakin ƙofa, hannunta riƙe da book ɗinta na makaranta. Tuni suka watse a gurin sakamakon buguwar da suka yi da Nasir. Ta sanya hannu tana dafe goshinta game da tsugunawa domin kwashe littattafanta da suka yi ta watsewa a wurin. Babu zato ta ji ya ɗago ta game da gaggaura mata mari. Hagu da dama, yana mata wani banzan kallo mai tattare da kyama ya ce, "Ke aljana, mai kika shigo yi nan, ye? Dan iskanci kin bige ni ma ban isa ki bani haƙuri, kin wani kau da kai kina kwasan littattafai saboda gasa anki ko?" Hawaye ne yake zubar mata sosai ta ce, "Ka yi haƙuri uncle, wallahi ban ganka ba." Da sauri ya buge bakin ya ce, "Rufe mana rubabben bakin nan nake, banza 'yar ƙauye, dama waɗannan idanuwan naki ai ba na ganin mutane ba ne, na ganin aljanu irin ki ne." Haƙuri take bashi. Mom ta ƙaraso gurin game da karɓar ta daga hannun shi ta ce, "Me haka son? A ina ka iya mugunta? Domin ba halayyar ka ba ne, ya aka ka gada ka koyo?" Ya ce, "Mommy, me yarinyar nan take shigowa ta yi ma mutane a nan ne? Eh? Ita makauniya ce? Ina ce za ta je? Wai fa tana tafiya kawai ta bangaje ni fa da ƙazamin jikin nana ta. Wallahi mom, na tsani yarinyar nan haka kawai." Cikin ɗumbin mamakin mom ɗin take kallon shi, domin kwata-kwata ba haka yaron ta yake ba. A iya saninta da ta yi mishi, mutum ne mai son jama'a game da farar-farar da mutane. Amma me dalilin da ya tsani Maryam haka har da duka, don ta san bashi da saurin hannu? Shi da yake zagewa su yi wasa da yara ya zo tamkar ya zama tamkar su, amma wai dubi abin da yake wa Maryam tamkar ya ga kashi. Mom ta ce, "Tana zuwa. Ina duba mata ayyuka ne na school a kullum da koyaushe in ta zo. Ni ne nake nuna mata abin da bata fahimta ba, kuma ni ɗin ce na bata damar zuwa. Kai me ruwanka da ita? Eh, ba na son tashin hankali. Yarinyar nan bata da magana ma, ba za ta yi maka magana ba har sai in dai kai ne kai. Kai da ka dawo kwanan nan, me kuma abin da har za ka gane cewa tana da wani kaza? Kar ka ƙara dukanta, ka ji ko? Ba na son cin zali, ka ji na faɗa maka." Ya mutse fuska ya ce, "Mom, gaskiya Tom, duk da tafiya da zan yi, amma ki gargaɗe ta kar ta dinga shiga ko ina. Don nan ban hana ta shigowa ba tunda ba wurina ba ne. Haka kawai ba za ta dinga sanya ni mafarkai ba kamar wanda ya gamu. Don haka kawai dai ta shiga sabgar ku, amma ni ban da nawa, kuma wallahi ta shiga nawa ni ba ƙyale ta zan yi ba. Ni dai na faɗa miki, ki gaya mata." Mom ɗin ta ce, "To naji, wuce kai tafiyar ka, Allah ya tsare hanya." Wucewa ya ko kallon gefen da Maryam ɗin take tsaye bai yi ba, sai faman sharar hawaye take. Mom ta kama hannunta suka zauna cikin kujera ta ce, "Yi haƙuri my daughter, babu rabu da shi, kin ji? Haka Nasir yake, wani sa'in ɗan girman rigima ne." Share hawayenta ta ce, "Mommy, ina kwana, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Maryam, ya antinki da sauran ƴan uwanki? Kowa lafiya lau ko? Yauwa daughter, buɗe mu fara ko? A ina muka tsaya ma jiya?" Buɗe wani katon English book ta yi tana nuna mata inda suka tsaya. Shi ko Nasir yana fita ya buɗe wata arniyar motarsa, dama yana dawowa da daddy nashi ya siya masa ita. Jin daɗin yadda sakamakonsa na karatu ya fito, ya yi ƙoƙari sosai duk da ya tsaya shiririta, amma hakan bai sa ya faɗi ba saboda karatun nasa shi ya saka a rai. Kuma kar ku manta ma saurare, ya ɗauki ɓangare ne na mata, wanda kuma matan a kullum da koyaushe su ya saka a gaba. Yana zama cikin motar ya kira babban abokin shi, aminin shi, shaƙiƙin shi, makusancin shi ma, ya ma zan kira. Anwar ya ce su haɗu Daula Hotel, ga shi dan fitowa. Tun daga bakin hotel ɗin gayu abokan nasu suka fara yi wa Nasir kirari wanda suke masa yaro da kuɗi, abokin tafiyar mata. Dariya yake yana ba su hannu suna gaisawa haɗe da dukan kafaɗunsu irin dai gaisuwar gayu wato. Abbas ta ce, "Ah, eh boy, yau fa dole za mu daɗe nan gurin.
Za mu cashe sosai saboda ka san daga yau kuma shi kenan sai ka dawo ko? Ba shi hannu Nasir ɗin ya ce, kai ma wasa kake namiji, ai ka san sai na darje, duk da can ɗin ma akwai, amma fa na ji daɗi da baƙar fata sosai wallahi ba a magana. Dariya suka yi har Anwar ɗin yake cewa, to yaushe ma za ka ma haɗa baƙar mace da fara? Ai baƙar mace ta fi dauriya kuma ta fi garɗi da za. Suna shiga gurin sautin kiɗa yana tashi, ‘yan mata da samari sai rawa suke, wasu zazzaune akan kujera suna manne da juna, suna tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, gami da shafe-shafe da shuɗe-shuɗe. Wasu kuwa sai karta kawai suke yi, babu mai rigar mutunci a jiki. ‘Yan matan da ke gurin kuma in ka kalle su bambancin su da tsirara babu yawa. Guri suka samu suka zauna, aikon kankace kobo an kewaye Nasir, mata da maza kowa yana kirari da bambanci da fadanci da bambanci. Shi ko sai wani shan ƙamshi yake yi, sai ka rantse da Allah dukkaninsu ‘ya'yan talakawa ne ganin yadda suke wa Nasir ɗin. Kwata-kwata ba haka ba ne, dukkaninsu suna da kuɗi da manyan motoci, daga manyan matan har mazan. Tsabar kwarjini ne da Allah ya bashi da kuma son mutane yasa suke wannan son kusanci da shi. Fito da rafar kuɗi ya yi ta 200,000 ya aje kan tebul ɗin da ke a gabansa, yana karkaɗa kafaɗarsa da ke ƙafarsa da ke kan ɗaure kan ɗaya. Sigari ya kunna yana mata wani irin zuƙa cikin style. Tuni 'yan matan gurin kowace ta fara kimtsawa, sai ƙara burtsota da nonuwanta take waje suka, wanda dama bashi da maraba ma da tsirara rigar da ke jikinsu, amma duk da haka bai musu ba, suna son dai ya ƙara kallo yadda zai ji ya kwaɗaitu da shi. Kowace ƙoƙarinta ya kira ta, kowace ƙoƙarinta ta lashi zuman wannan guy ɗin. Shi kuma sai kallon su yake kamar maye yana shan tabar shi. Kafin ya yi yunƙurin kiran wata, sai ga wata haɗaɗɗiyar budurwa nan ta shigo cikin gurin, kowa hankalin shi ya koma kanta. ‘Yan matan da ke gurin sai suka fara tsaki. A fili ɗaya daga cikin su ta ce, ai shi kenan kuma tunda wannan ‘yar iska ta zo ba zai saurare mu ba. Aikin banza kawai. Na tsani yarinyar nan wallahi. Ita ko wannan budurwa kai tsaye kujerar da Nasir ɗin yake zaune shi da abokanan shi ta durfana. Tana juya jiki kamar wata tarwaɗa cikin waist, ‘yar iskar doguwar riga ta kanti wacce ta yi bala'in ɗame ta ta ko'ina, gashi duk an tsatsaga ko'ina na rigar, duk inda ta yi motsi cinyarta sai ya bayyana, gami da mazaunanta sai sun motsa, ƙafarta sanye da wani kuntirerin takalmi mai ɗan maɗauri, kanta a buɗe ya sha gyara, gashinta tamkar na Larabawa. Da gudu ta je ta danne jikin shi tana yi masa wani kiss ta ko'ina, ta ce, baby na, na yi missing naka, yaushe ka shigo Najeriya? Tun da na bar America kenan, ko ka kira ni a waya ka ji yaya nake ko? Tallafo fuskanta yayi, bai saurari abin da take cewa bai manna bakinta da nashi yana tsotsa kamar wanda ya samu alawa. Babu kunyar ɗumbin jama'an da ke a gurin, kawai ci gaba da sumbatanta. Ihu gayun da ke gurin suke game da durƙusawa aka fara ɗaukan hotuna na burgewa. Anwar ya ɗauki rafar kuɗi wanda Nasir ɗin ya aje ya fara watsa musu, sai ihu suke kurmawa da yawa daga cikinsu. ‘Yan adawar Nasir ne sai tsaki suke suna jin haushi, su suna kakkau da kai. Kankace kwabo guri ya hautsi ne, sautin kiɗa sai tashi yake. A haka Nasir ɗin ya tashi riƙe da yarinyar suka shiga filin rawa, suka fara takawa cikin ƙwarewa da iya bariki. Wata irin rawa suke irin ta iskanci wanda suka koyo a America, suna tattaɓa juna kai tsaye. Gaskiya Nasir ya iya abin da yake so a ranar, ko kuɗi ma barnarsa ban san adadi ba. Sosai haka suka rinka lalata abubuwa da yawa, babu damuwan kowa, saboda duk wanda ka gani a gurin ya fi ƙarfin kuɗi. ‘Yan matan gurin sai haushin wannan baby suke ganin yadda Nasir ɗin ya biya sai kashe mata kuɗi yake, kuma ma ba shine damuwarsu ba, damuwarsu da ya tashi ba zai saurare su ba tunda dai ga tana a wurin shegiya tsinanniya. Ƙarfe 1 saura suka fito daga hotel ɗin bayan sun gama shaye-shayensu. Baby ta zo ta ƙara maƙalewa Nasir tana lasar fuskarsa, ta ce, yanzu sweet, in ka tafi sai yaushe kenan? Ka san ni Daddy na ya hana ni karatu a America. Mazuga ne suka kawo masa gulma wai bana karatu, iskanci kawai nake, duk da turanci suke yi. Saboda haka Abin da ake a can ana yi anan, babu dalilin da zai sa na zauna a can. Shashafa ta yake ya ce, "Karki damu baby, zan dawo fa, ba daɗewa zan yi ba. Kin san yanzu karatun ya zama ƙarshe. So ina dawowa za mu ɗaura daga inda muka tsaya, kin ji? Ki kular min da kanki, duk da na san ke ɗin ma iskan yarinya ne, ba za ki min abin da na ce ba." Ta ce, "Wallahi sweet, ina matuƙar son ka, sai in ji kamar in bi ka. Wallahi kana bani siga sosai, ba yadda za a yi idan sugar ka bata a kusa da ni in ba mu wani, ba zai yiwu ba." Ya ce, "Baby na, ni ma haka fa, ki yi haƙuri, ni naki ne ke ɗaya, domin ke kika iya da ni. Ina son ki baby, I love you baby. Zan da mu ci gaba daga rayuwarmu daga inda muka tsaya insha Allah." Da ƙyar da Nasir ya rarrashi baby ta rabu da shi. Kafin su rabu ma sai da suka ɓata kusan minti 20 suna shafe-shafen su, sannan kowanne ya shiga motarsa. Yana zama cikin motar ya saki waƙar mutumin shi, wato Bob Marley. Tuni gurin ya karaɗe da sauti, ji kake dub dub du. Haka suka fice daga gurin. Anwar ya kalle shi ya ce, "Gaskiya Ebo, yarinyar nan tana son ka sosai, ganin yadda take sakewa da kai. Duk wannan girman kan nata ba ta yi maka, kai mu take mawa. A sai dama yar iska akwai wanda za ta ba da kai. Yar iskar maganar arziki ma ba ta mana don tsabagen tare na mu, amma ga kanan tana zuwa ko me ka mata oho." Dariya Nasir ya ce, "Kyawunta ɗin banza, ni na ruwan da kyanta. Ni fa sam kyawun mace baya burge ni, wallahi nake faɗa maka, sam da gaske nake. Sam kyanta ba shine a gabana ba, yarinyar ta iya salo ne, shi yasa na kasa rabuwa da ita. Ko yau na hango wacce ta fita can. Ko yau na hango wacce ta fita zan koma na lafe na kwashi gara. Ka san matan nan suna suna suka tara. Akwai munanan mata masu kayan daɗi, akwai kuma kyawawa marasa kayan daɗi." Dariya Abbas ya ce, "Gaskiya kai ɗan iska ne fa Nasir, yanzu fa ita ta saki jiki zaka aure ta ne fa, shi yasa take baka wannan dama." Wani banzan kallo ya mata ya ce, "Lallai baka da hankali Abbas. No, ni ai babu maganar aure a tare da ni. Ita ma haukan banza take, in banda ma rashin tunani da rashin lissafi, ta take tunanin ni zan aure ta?" Saboda haka masu saurare, a litta kai me ma na ce a littafi kuma a labarinmu da muke yi a baya, kun ji takaitaccen labarin yadda abun ya kasance. Saboda haka sai mu ci gaba da labarinmu. Ci gaban labarin, Anwar sai waiwayen Maryam yake ta cikin motar shi har suka fita daga cikin gidan. Ya juyo yana sakin numfashi. "Wow, she is beautiful girl," ya faɗa yana girgiza kai kamar wani kadangare. Ya daki kafaɗar Nasir ya ce, "Kai mutumina, kana da wannan fulawar a gida ashe? Kai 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 kai, gaskiya yarinyar can ta haɗu. Wai tuwo ne a idonka ne? Na kamar ba ka san kallonta. Gaskiya ina son ta wallahi." Sai zuba Anwar yake. Shi ko Nasir ya ƙi ko kula shi, sai da ya dame shi ya ce, "Wancan aljanar yarinyar kake so? Tabbas baka san mace ba. Wai ku me yasa ma kyawun mata yake burge ku? Sam kyau ba shine mace ba. Ka daina ma tuna fiskarta, don ba a nan mace take ba." A cewar ka Abbas da ke a zaune a kujeran baya ya faɗa ce, "Ƙarya kake ka ce yarinyar can ba ta haɗu ba wallahi, duk da ba ta gama cika mace ba. Duk da dai bata gama cika mace ba, dubi fa kirjinta a cike. Ai aran ma yau ai aran ma ya haifi jari." Da sauri Anwar ya waiwaye ya tari Abbas cikin rawar baki ce, "Kai big, kar ka ce min yarsa ce." "Kware kuwa," Abbas ya faɗa yana zuƙar sigarin shi. A jiya zuciya Anwar ya sauke yana kallon Nasir ya ce, "Eh boy, dole fa in ɗana yarinyar can ko ta halin yaya ne wallahi. Zan fara sakar ma aran ma kuɗi, saboda ita ka san mutanen ƙauye da son kuɗi." Fuskar shi a sake ya ce, "Kar fa ka fara wallahi, aran ma bai cancanci haka ba. Mutum ne kamili, ɗan mutunci, yana da mutunci a idonmu. Don kwata-kwata ma ba za ka ma fara ba, don ba halinsa ba ne." Haɗe fuska Anwar ya yi ganin Nasir ya ƙi ba shi haɗin kai, ya ce, "Kai, billahi lazi ko a ɗakin uwata ne na ga macen da na kwaɗaitu da ita, wallahi sai na biya buƙata ta, ballantana wata banzan yarinya mara galihu." Ɗaga kafaɗa Nasir ɗin ya alaman babu abun da ya dame shi. Yana girgiza kai tsabar yadda yake jin daɗin music ɗin da yake tashi cikin motar. Bai dame shi ba hirar nasu. Ya ce, "Ai sai ka ba da himma, ga ka gata. Dama ai haushinta nake ji wallahi, yarinyar tana ban haushi. Na tsani yarinyar nan, amma fa yarinyar nan bata bar shige min ba." Ƙyalƙyalewa da dariya Abbas ya zaro kanshi kusa da kunnen Anwar yana masa faraɗa. Juyowa Anwar ɗin yayi ya ba shi hannu suka tafa, ya ce, "Kar ka damu big, ai gidanka ma za mu kai ta, ko ya kace eh boy?" Taɓe baki Nasir ya ce, "Wannan abun Kai ku ya shafa ni, bai shafe ni ba. Kafin ya rufe baki, wayar shi ta yi ƙara alaman ana kira. Kallon fuskar wayar yayi, numban baby ce ke kan screen ɗin wayar. Hannunsa na rawa ya ɗaga wayar, domin dama yana tsammanin kiranta. Don shi kam duk cikar mace da batsewarta bata isa ya kira ta ba, sai dai su su sake kiran shi. In ya ga dama ya ɗauka, idan ya ga dama ya ƙi ɗagawa. Ɗagawan ma fa sai ya ga dama, kuma ko da bai ɗaga ba baya sa mace ta kula ta daina kiran shi. Ya ce, "Baby, ya aka yi ne?" Daga ɗayan ɓangaren bebin ta kashe murya cikin barikanci ta ce, "Ina nan fa ina ta jiran ka, shine don wulakanci ka da ko ka kira ni. Wai me yasa ma baka damu da ni ba ne kamar yadda na damu da kai eh?" Ya ce, "Ki huta kawai baby, ya aka yi? Ya ma za a yi na ce ban damu da ke ba, ke ce ni ne. Ni kuma na riga da mun zama ɗaya, kar ki damu, gani nan zuwa gare ki. Da fatan kin yi min tanadi mai kyau ko?" Tanadi masu kyau dai. Ai tanadi masu kyau na yi maka baby na, sai ka zo za ka tadda. Ta faɗa tana gyaran kwanciya kan wani ƙaton bed wanda ya sha shimfiɗu na alfarma cikin wani rantsatsen hotel wanda ya amsa sunansa. Wata irin buƙatar namiji ce take bijiro mata, musamman ma yanzu da ta yi waya da namijin da ya fi kowane namiji gamsar da ita, wato Nasir. Shi ma Nasir ɗin ana sa a nashi ɓangaren jarabar shi ce ta motsa sakamakon jin muryar bebin nan. Nan da nan ya ƙara gudun motar har suka isa ƙaton farin hotel ɗin da suke sheƙe ayarsu a ciki. Tun kafin su ƙarasa shiga, 'yan matan suka dinga kawo musu raruma ana kacamewa. Tuni su Anwar da Abbas kowa ya kama tasa suka fara sheƙe ayarsu. Shi ko Nasir kai tsaye wani bene ya nufa cikin yanayin tafiyarsu ta nigogi. A yanayi yana yi yana ɗan haɗa da gudu, domin ya san bebin nashi tana can tana jiran shi. Kai tsaye ɗakin da yake biyan maƙudan kuɗi ya nufa game da ƙwanƙwasawa da key ɗin shi. Yana bin waƙar mutumin nashi, wato Michael Jackson, da ke fita ta cikin earpiece ɗin da ke a kunnen shi. "Baby na, buɗewa." Tana buɗewa ta rungume shi tana bashi wasu hot kisses a kumatan shi. A taƙaice dai tun nan a bakin ƙofar suka fara shashancin su iya san ransu. Maryam ta kalli mahaifinta cikin tausasawa ta ce, "Gaskiya baba, kun sha wahalar rayuwa, sai na ji ina son ganin kakata. Dama ka ce a sai dama mu 'yan Kamaru ne?" Dariya Malam Yawo ya yi kaɗan ya ce, "Tabbas kuna matuƙar kama da mahaifiyar mu. Tamkar an tsaga kara, don duk wannan idon naki ta fiki. Zan iya cewa ma ita kika gado gurin sanyin hali." Ajiyan zuciya ta yi ta ce, "Allah ya ji kansu da rahama, ya karɓi shahadarsu. Amin," Malam Ya'u ya ce, ya ci gaba da tambayar ta. Abin da ya fito daga ita bakin gate ɗin mene? Ta ce, "Maganar littattafan da za su ta saya ne. To, na lura masu tsada ne. Shine mum ta ce tana da wasu daga ciki, za ta duba min sauran, ko sai in duba ko a cikin school ne ba za a rasa ba." Cikin jin daɗi Yawo ya yi ta yi wa ya ta shi wa momi albarka da fatan gama da duniya lafiya da zuriya ɗayi ba. Ya ce, Maryam, ina matuƙar ki zama cikakkiyar likita domin ki taimaki ƙasarki da al'ummar musulmi baki ɗaya. Ta ce, "Wallahi ni ma buri na kenan baba, in zama cikakkiyar likita don shine a gabana." Ya ce, "Insha Allah Allah zai cika mana burinki, Maryam." Dariya ta yi gami da miƙewa ta ce, "Amin baba, wai yau ina ɗan tsoho ne? Ban gan shi ba tun ɗazun." Yana murmushi ya ce, "Yau bai fito ba, dama rigima ce irin tashi, ai dama Alhaji ya hana shi zama a wurin nan amma ya ƙi." Dariya ta tana tafiya ta ce, "Ai gwara haka, na ji daɗi wallahi. Ya adana tsufan shi, zan shiga ɓangaren su in na dawo daga Islamiyya," ta faɗa tana tafiya. Shi ma Ya'u bayan wucewar rediyon nashi ya kunna ya maƙale ta a kunne ya fice daga gidan. Ya samu security da ke zaune a waje ya zauna kan benci kusa da su. Tun a lokacin da baban gida ya daina fitowa bakin gate ɗin yake fita gurin su domin ɗebe kewa. Biyu shaura Maryam ta fito tsab da ita cikin hijab har ƙasa, ta rufe fuskarta da niƙab. Baka ganin komai a jikinta sai ƙwayar idonta da yatsunta na ƙafa. Sanye ƙafanta yake da safa. Jakar makaranta ce rataye a hannunta, carbi ne mai lambobi, cikin natsuwa take tafiya. Nafi'u biye da ita cikin uniform irin nata, riga da zani, wando haɗe da hula, sai tambarin makaranta manne a jikin rigar, wato bajo. Wata shahararriyar makaranta ce ta 'yan ahalin.
'Yan ahali sunna a nan suke zuwa, Imamu Muslim Sunnata. Alhaji Hussein ne ya saka su, yake biyan kuɗi tam. Gaskiya makarantar akwai karatu, kuma duk komin dakikancin yaro sai kwakwalwarsa ta buɗe, sosai ake karatu insha Allah. Maryam tana daga sahun farko cikin ɗalibai masu hazaƙa a makarantar, dalili kenan da suka bata mukami a makarantar. Suna ƙoƙarin fita, motar mom tana ƙoƙarin shigowa gida, ta dawo daga wurin aiki kenan a lokacin. Cikin natsuwa Maryam ta tsaya har motar momin ta shiga cikin gidan. Cikin sakin fuska mom ɗin ta fito daga cikin motar, hankalinta kan yaron, ta ce, "Maryama, za ta fi kenan?" Maryam sarkin makaranta. Sun koyar da kai Maryam ta yi cikin jin kunya ta ce, "Eh wallahi momi, kin dawo lafiya, ya aiki?" "Lafiya lau Maryam, aiki alhamdulillah," mom ɗin ta ce. Ta ce, "Idan kun dawo ki shigo wuri na, zan sanya ki wani aiki, kin ji ko?" "To shikenan mom, sai mun dawo ɗin," Maryam ta faɗa cikin lokacin da take ƙoƙarin tafiya. Ita ma mom ɗin kai tsaye part ɗinsu ta nufa cikin yanayin gajiya. Tana shiga falo ta ci karo da mai aikinta Baito. Ta ga komai tana ƙoƙarin tafiya. Mom ɗin ta ce, "A'a Baito, kin gama ne? Na ga kina ƙoƙarin fita." "Eh Hajiya, na kammala komai, sai shashin Nasir ne da kika ce zan gyara masa. Yanzu na gama, ashe babu ɗan makullin gurin. Tabbas kuwa tsaf na ma manta lokacin da zai fita ban baki makullin ba ko? Ah, lokacin da zan fita ban baki makullin ba ko? Yanzu kin gyara masa ɗakin shi ne ko kuwa?" Cikin ladabi Baito ta ce, "A'a Hajiya, shi ma babu ɗan makullin, wallahi ɗakin a kulle yake." A jin zuciya mom ɗin ta sauke ta ce, "Wallahi duk na ma manta, ina sauri ne in fita kar in makara yasa ban bar miki ba, yi haƙuri ko? Yanzu dai maza zo ki karɓi key ɗin. Ki je ki gyara masa wancan ɗin kamun ki wuce ko? Na san wancan part ɗin nashi ma yanzu a hargitse yake, dole in ya dawo nan zai sauka cewa zai ai nan ya lalace." Da sauri Baito ta karɓi key ɗin domin aiwatar da abun da aka umarce ta da shi, wato uwar ɗakinta. Kai tsaye mom ɗin sama ta hau don gudun don duk ta ji ta gaji, wanka take buƙata ta yi. To ko da Maryam ɗin ma ta dawo daga makaranta, ko kallon ɓangaren su ma bata yi ba, jakarta kawai ta miƙa Nafi'u ta ce ya tafi da ita. Wucewa ta yi wajen antin su tana ɓangaren, ta ce ya ce ma antin nasu tana ɓangaren mom, za ta yi mata wani aiki. Cikin ladabi yaron ya karɓi jakan domin suna matuƙar girmama ta a matsayinta na yayarsu. Ko da ta shiga ɓangaren mom ɗin babu kowa a falo ɗin sai TV tana faman yi ita kaɗai. Sai ta zauna a cikin kujera ta ce kila mom ɗin tana sama, da alama ma bata daɗe da tashi daga gurin ba. Ganin gilas ɗinta akan kujera da wasu littattafai, da alama ma dubawa take, ta tashi ta bar gurin. Bata gama tunani ba mom ɗin ta sauko cikin kwalliyarta shar da ita. Gaskiya mom yar kwalliya ce, ba wanda zai ce ta haifi Nasir ma a gidan duniya. Dariya ta yi tana zama cikin kujera, idan ta kan Maryam ta ce, "'Yan makaranta an dawo kenan. Daɗi na da ke Maryam, ba kya manta alƙawari." Murmushi Maryam ɗin ta cikin sanyin murya ta ce, "Ya za a yi manta da alƙawarin momi na?" Farin ciki ne lulluɓe mom ɗin jin abin da Maryam ɗin ta faɗa. Daidai Allah ya sanya mata ƙaunar yarinyar a cikin zuciyarta, natsuwarta na burge ta matuƙa. Ta ce, "Tabbas haka ne daughter na. Yanzu abin da nake so da ke shine aiki nake so na saka ki. Cikin natsuwa, part ɗin Nasir zaki je ki gyara masa. Na san yanzu yayi kaca-kaca kasancewar yau abokanan nashi sun cika, tabbas in ya dawo ya tadda gurin a haka kwai rigima, duk da cewar su suka lalata gurin. Duk wani abun da kika sani ba mai amfani ba ne ki fito da shi. Na san shi da tara shirgi tamkar mace." Gabanta ne ya faɗi jin abin da mom ɗin take cewa, wai ta je ta gyara wa wancan lalataccen ɗakin shi. Ita ko a lahira ba ta fata Allah ya haɗa ta da Nasir a sabili da irin tsanarta da ya yi, shi yasa ita ma take yin kaffa kaffa da shi da al'amuran shi. Ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da shi daidai da ƙwayar zarra. Ita har ta ma manta da kamanninsa saboda yadda baya ƙaunar ta a fili, baya ƙaunar ya kalli fuskarta, ita ma haka ba ta ƙaunar ta kalli tashi. Sai ɗazun da aka samu mistake a bakin gate suka haɗa ido, bai fi na saƙon ɗaya ba, nan take ta ƙare masa kallo, ta ga yadda ya wani irin girma tamkar wanda ake hurawa, ya wani tara wani ƙaton tumbi tamkar wani ɗan dambe. Jiki a sanye ta ce, "Mom, babu komai, duk abin da kika umarce ni shi zan yi." "Yauwa ɗiyar albarka, Allah ya baki miji na gari, kin ji? Dan Allah ki dinga haƙuri da halin Nasir, kin ji ko?" Dan ta fahimci yarinyar bata sakewa da Nasir ɗin. Dariya Maryam ta yi kaɗan tana miƙewa game da karɓar key ɗin da momin ɗin take bata, ta ce, "Haba dai momi, ai uncle baya laifi, wallahi babu abin da yake min, yanzu lafiya lau muke gaisawa da shi."
Ka ji ta mata ƙarya. Ma saurare, a nan gudun zan dakata, saboda idan kun natsu da kyau za ku fahimci cewa yanzu dare ne, dare ma kuma tsakiya, daidai ƙarfe 3 saura na dare. Saboda haka zan dakata a nan gurin, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ma saurare, mu da masoyanmu su ne fa suka karɓa a wannan daren. Ko kuma yaushe za ku karɓa? Oho, ban sani ba lokacin da zai zo gare ku. Saura kuma ki ce su riga ki je, dan ba riga ki je suka yi ba. Yanzu nan Bintu kin gama ji, kin zo kina tunanin cewa su riga ki je, ki riga su je. O kai. Duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Kada ku manta fa. Shikenan dai, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Yaro da Kuɗi, littafi na uku.